Dukkan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu gabatar muku da cece kuce na wasu cikin malamai game da sabon abin da aka kirkiro mai suna Quran Festival, wanda shugaban ƙungiyar Izala Dr. Abdullahi Bala Lau ya shelanta cewa za su fara aiwatarwa, wanda hakan ya janyo cece kuce, malamai da dama suka yi tsokaci a kai. Daga cikin waɗanda za mu gabatar muku da jawabansu akwai Bin Muhammad, malamin nan da ya shahara wajen haramta demokuraɗiyya, inda ya zazzafan martani a taƙaice a matsayin sako zuwa ga Dr. Abdullahi Bala Lau. Haka zalika Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da ma wasu malaman waɗanda muka tattaro muku maganganun su a taƙaice, waɗanda suka yi tsokaci akan wannan batu. Daga cikin su akwai Farfesa Sani Abubakar Lugga, wazirin Katsina na biyar, inda ya alakanta abin da ake shirin yi wasa ne da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika maganganunsa suna ishara da cewa hakan siyasantar da littafin Allah ne, a tattara mutane a Abuja a ƙarƙashin tsarin gwamnati a yi wasa da Alƙur'ani, wannan baƙon abu ne. Hakika wasu daga cikin malamai sun fusata game da wannan Quran Festival, duk da yake wasu malamai sun yi shiru, ba su ce komai akan abin ba. Yana da matuƙar muhimmanci malamai da aka san su wajen karantar da aƙida da kira zuwa ga sunna da raddi ga bid'a, musamman malaman da suke da zafi wajen rushe maulidi, su fito su faɗi bambanci tsakanin Quran Festival wanda aka ƙirƙiro, wanda za a riƙa yi a Abuja da sunan wato kamar haɗa kan malamai, da kuma maulidi wanda masu yi suke cewa suna yi ne da sunan san annabi ko haɗa mutane akan san annabi. Su ma za su iya faɗin wannan a matsayin hujja. Kamar da ta musabaka ana cewa ana yin ta ne da nufin shajja'a yara da samun su kishin karatun Qur'ani, mai maulidi yana iya cewa muna yi ne domin shajja'a yara da samun su san annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka aiki ya sami masu kore maulidi, domin wannan abin da ake kira suna Quran Festival wani abu ne da aka ce za a yi kuma aka alakanta da littafin Allah subhanahu wataala, amma kuma siyasa siyasa, kamar yadda shi dan Bello ya yi ishara, maganganunsa suke nuni da cewa za a yi amfani da wannan damar ne domin siyasantar da makaranta Alkur'ani da siyasantar da Alkur'ani domin a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027. Gabanin mu saka muku jawaban su ɗaya bayan ɗaya, yana da kyau mu fara saka muku jawaban shi Dr. Abdullahi Bala Lau, inda aka je na alakanta hakan da cewa haɗa kan malamai ne. Daga baya sai mu biyo muku da bayanin waɗannan malamai a jere, inda za mu fara da jawabin Bin Muhammad, sannan sauran malaman su biyo baya.
Ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alƙur'ani. Muna sa ran mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo.
Zuwa ga Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna, akan wani clip na bidiyo da muka ga yana ta yawo, wanda yake faɗi cewa za a yi Quran Festival, cewa za a tara mahaddatan Kur'ani da musulmai da mushrikai duka za a haɗu a Abuja, mutane wajen kimanin 30,000, domin bambance-bambancen da ke tsakaninmu, in ji shi, wai a Kur'ani ne mun haɗu, saboda haka ya kamata a zo a haɗu a yi ibada tare. To tsakani da Allah, babu wata fitina da za a shigo da shi a cikin wannan addinin Musulunci, musamman a wannan zamani da jahilci da shirka da kafirci ya baibaye al'umma, irin wannan bala'i da masifa. Mun san sun riga sun shirinsu, to amma za mu ƙara tunatar da su hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa, hadisin Jarir bin Abdullah, wanda Imamu Turmizi ya fito da shi, hadisi na 2675. Manzon Allah yake cewa: man sanna sunnata khairin, duk wanda ya sunnanta wata sunna ta alkhairi, fattubi'a alaiha, wasu su suka bi wannan sunna da ya sunnanta, Falahu ajruhu, yana da ladan waɗanda suka yi aiki da wa'innan sunna. Wa mithlu ujuri man ittaba'ahu ghayra manqusin min ujurihim shay'a, kuma za a bashi lada, cikakken lada wanda suka yi aiki da wannan sunnan, ba tare da an rage masa komai daga cikin ladan ba. Manzo Allah ya ce wa man sanna sunnata sharrin, wanda ya sunnanta wata sunna ta sharri, irin wannan sunna da ake so a sunnanta. Ƙungiyar Izala kun sha cewa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, amma kuma sai muka gare shi ya juya ga mushiya. Yau kuma kuna mai Izalatul Sunna wa Iqamatul Biɗa. Yanzu kuna rusa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna kafa bid'o'i a cikin al'umma. Biɗa da kuka kawo, kun kawo bid'o'i da yawa. Ita kanta yanzu ƙungiyar Izala, ƙungiya a musulunci biɗa ce. In an taɓa ku sai ku ce a nuna inda Allah ce kar ai ƙungiya. A kun dawo 'yan ɗariƙa kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ina so in yi kira da babban murya ga malaman musulmi da kuma musulmin ƙasar nan baki ɗaya. Muna so mu jaddada wasa da muke da addini, domin a yau wannan wasa har ya kai ga za a tara malamai, an ce wai 60,000 a Abuja domin a yi wasa da ƙur'ani. Ina so mu tuna an yi zaɓe irin wannan na Muslim Muslim a 1993, 1993, tsakanin Abiola da Bashir Tofa. Abiola sun tsaya tare da Kingibe wanda yake musulmi ne. Wannan shine na farko da aka yi Muslim Muslim ticket. Aka yi wasa da musulunci. Zaɓen nan ya zo ya zame mana fitina a ƙasar nan, aka yi ta rikice-rikice iri-iri. Waɗannan rikice-rikice suka koma tsakanin Janar Abacha wanda yake shugaban ƙasa da kuma ƙungiyoyi waɗanda ke goyon bayan Abiola da kuma Janar Shehu Yar'adua wanda yake shugaban jam'iyyar SDP na wannan lokaci. Aka tara malamai 8 ga watan Nuwamba 1997, aka sauke ƙur'ani sau miliyan 1 a Abuja. Ana sauke ƙur'anin nan 8 ga wata a Abuja, 8 ga watan Disamba, wata ɗaya daidai, Janar Shehu Yar'adua ya rasu a kurkuku. Daidai wata 6, wato 8 ga watan June na 1998, Janar Abacha ya rasu. Kuma wata 8 ɗin ga Julai, wata ɗaya daidai bayan rasuwar Janar Abacha, Chief Abiola ya rasu. Waɗannan dama rikice-rikicen tsakaninsu ne. An so a yi wasa da ƙur'ani, kun ga abin da Allah ya yi. Bana kuma an yi zaɓe irin wannan na Muslim Muslim ticket wanda aka yi shi 2023. Ina tuna mana wancan 1993 aka yi shi. Ga yanan shi kan shi wannan mun ga irin fitinu da masifu da tsadar rayuwa da rashin lafiya da abubuwa da ke ta faruwa. Maimakon mu rungumi Allah mu koma gare shi mu ta istighfari, sai za mu maimaita abin da ya faru a baya, wai mu tara malamai 60,000 a tafi a karatun ƙur'ani a Abuja. To ina nanatawa, babban kira na ga malamai, a ji tsoron Allah, a tuna wasa da addini har ya kai ga wasa da ƙur'ani wanda magana ce ta Allah, ya zama ana wasa da Allah. Don haka, don Allah, don Annabi, mu yi istighfari, mu ji tsoron Allah, mu bar wasa da addini, mu ci gaba da roƙon Allah ya ƙare mu da lafiya da zama lafiya, kuma ya taimake mu mu gane yadda za mu yi maganin waɗannan fitinu.
Wani ɗan ƙungiya.
Akan wai taron da suka ce za su tara mahaddatan Alƙur'ani dubu kaza. Da kunne na na ji a wani clip na wani bidiyo, shi shugaban ƙungiyar yana cewa wai za mu gayyato har da alarammomi na tsangayu masu karatun gargajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ittaqillah. Na farko dai, mu ne almajiran tsangaya, 'yan tsangaya, ko mu ne mahaddata Alƙur'ani duk inda aka je a duniya. To ba ma goyon baya, ba ma so. Tun can ba ku san da mu ba, sai yanzu ku ce za ku yi inviting ɗinmu. Ba ma so, mun ji gargajiya ne. Ƙur'an dai da kuke karanta irinsa muke karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai bambancin ƙira'a. Ba ma goyon baya dukkan wani almajiri ɗan tsangaya, kuma mu ne dai, mu ne mahaddata Ƙur'ani na gaskiya. Mu ne a cikinmu ne yau in aka ce Ƙur'ani ya ɓace, mutum ɗaya tak zai zo ya rubuta tun daga Bakara har minal jinnati wan nasi. Wallahi a tsangaya ne kaɗai zaka samu wannan. In dubu ɗari nawa kake so, a tsangaya za ka samu mahaddata. Amma babu wata ƙungiya da za ka je ka samu mahaddata. In suka taro mutum 1000, za ka samu mutum 900 duk ba mahaddata ba ne. Wani ya sauka, wani ya yi laushi, amma 900 nan duk ba mahaddata ba. Ba wa goyon baya ko kaɗan. Tun da ba ku san amfanin ba sai yanzu da za ku siyasar ku. Ba ma, mu ba 'yan siyasa ba ne. Malamanmu na tsangaya ba 'yan siyasa ba ne. Malamanmu ba sa zuwa gidan gwamnati, malamanmu ba sa zuwa gidan sarakuna, malamanmu ba sa zuwa gidan masu kuɗi. Yanda Allah ya ajiye su a zaure sai karantar da al'ummar musulmai, 'ya'yan mutane, haka suka tsaya. Kuma haka Annabi ya ce, ba a san malami da zuwa gidan mai kuɗi ba, ba a san malami da zuwa gidan ɗan siyasa ba. Shi shugaban ƙungiyar nasu fa, wai nake ji yana magana har da masu karatun gargajiyar nan, wai da yin tsangaya yake. To ka ji tsoron Allah. In za ku yi ƙungiyancin ku, ku je ku yi, amma mu ba 'yan ƙungiya ba. San Allah, san manzon Allah, riƙo da Alƙur'ani, riƙo da waliyan Allah, bayan Allah ya ishe mu komai wallahi. Ba ma so a bar mana kayar mu haka. Tsangaya ita ce komai namu. Saboda haka a kiyaye, kar wanda ya kuskura ya zo ya yi invite ɗin wani tsangaya. Ba ma goyon baya ko kaɗan.
Don Allah, wannan maksadin ana bin sa? Eh? Kwanan nan an samu wani ɗan uwa ya fito yayi wata magana, wani wanda ake cewa Ɗan Bello. Kuna ganin maksa ɗin shi ai, yana yin maganganu akan gwamnati, yana yin maganganu akan 'yan siyasa. Mafi yawan maganganun da yake yi, alamu na gwada akwai gaskiya a ciki. Saboda hanyoyin da Allah ya bashi na bincike, a wasu wurare har yana kawo takardun da ke gwada abin da ya faɗa haka ne. Muna gane wannan? Amma duk da wannan abin da ya faɗa ko yake faɗa, dole in ya zo da magana a bincika, ba komai ya faɗa ta zama gaskiya ba. A ce duk abin da Ɗan Bello ya faɗa kan gwamnati ya zama gaskiya, wannan kuma ya nuna mutane ba su yi aiki da shari'a ba kenan. Ba duk abin da Ɗan Bello ya faɗa ba ne gaskiya, domin Ɗan Bello ai ba annabi ba ne. Ko ba haka ba? Hasali ma ba za a ɗora shi a wani mizani ba na addini. Mutum ne ɗan gwagwarmaya, yana da nashi irin son zuciya, yana da nashi daidai, yana da nashi kuskure. Wasu ƴan uwa sun tuntuɓe ni akan wasu maganganu da ya kwanan nan akan malamai. Ko? Naga ya saki wani bidiyo cewa ana so malamai su wa Tinubu kamfen ta zarce, don haka za a tara mahaddatan Qur'ani a Abuja, mutum nawa? Mutum 60,000, abin da shi Ɗan Bello ya faɗa. Shi kuma wannan Ɗan Bello yana magana ne kan bayanan shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Sheikh Abdullahi Bala Lau bai ce mutum 60,000 ba, cewa ya mutum sama da 30,000. Ai kaga tun nan ka je ka ji bidiyon. Tun muna da bidiyon, bai ce 60,000 ba, cewa ya sama da 30,000. Sannan ya ce Quran Festival. Wannan kalmar ta festival, me ma'anarta? Sannan cikin bayanansa akwai abubuwa da yawa da zaka tsinto wanda ya kamata a ce mutum ya yi, wato in zai bayani da adalci. Shi yasa wasu da suka tambaye ni, na ce, eh to ni ya kamata na san me za a yi gwargwado, amma zuwa yanzu ba ni da wani bayani cikakke, wato bayani na hujja Wannan bayanai na ɗan Bello da ya ce za a yi amfani da malamai don a yi wa Tinubu campaign. Wato abin da ya faɗa nake hakaitowa, amma sa ƙarfi a ci zaɓe da sauransu. Kaka abin da ya faɗa, sai mu ce ina malam ɗan Bello, eh, wannan magana taka a ina ka same ta? Ko ba za a bincike shi ba? A ina ka same ta? Kai ne kake fahimta haka, fahimta kace, ko a'a kana da hujja qati'i? Wane ne wanda ya sa wane? Kuma zargi kake yi ko tabbas gare ka? Ai kowa ya magana ana me? Ana bincikawa. Idan wani zai zama duk lokacin da ya ga dama ya zo ya barar da magana a gini akan ta ba tare da bincike ba, duk yadda ake ganin kyawansa sai an faɗa wa mutane ba da wato ba da abin nan ba. Yanzu wannan magana ta ɗan Bello ta janyo maganganu tsakanin mutane, hayaniya fiye da yadda baka tsammani, hayaniya dalilin magana wannan ɗan Bello. Daga ciki duk saura ka rabu da su, mu ɗauki maganan waɗanda suke da awon malinta addini. Don wani lokaci ai masu addini su aka fi sa rai su bi me? Su bi addini. Daga cikin bayanan shi Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Abdullahi Balalau ya ce za a tattaro da tsangaya masu karatun allo kenan ko wayanda suke irin murya tamu ta gargajiya, ina jin adi ya faɗa haka. Sannan za a tattaro waɗanda suke masu irin muryar Larabawa na zamani, za a tattaro kowane ɓangare a haɗa zumuncin masu Ƙur'ani. Ni wannan shine abin da na ji daga bayanan shi Sheikh Abdullahi Balalau, to za a haɗa zumuncin masu karatun Alƙur'ani. Wannan magana da ya faɗa a cikinta ni dai ban ji ya kira sunan wani mutum daga gwamnati ba. Wato abin da na ji, wa ma shahinna illa me bima alimna, abin da na ji nake faɗa. Sai aka ce Sheikh Balalau ya zagi malaman tsangaya, ya ce karatunsu na gargajiya ne. Mecece kalmar gargajiya? Kalmar gargajiya tana nufin abin da muka gada daga iyaye da me da kakanni. Karatun Allah nan daga wa muka gado shi? Shine gargajiyar tamu. Jama'a mun fahimci wannan? Har yayi misali ya ce za mu zo da masu muryar Yarabawa. A cikin ka saurara ai ya faɗa ka. Duk wanda yake nan aka ce muryar Yarbawa, karatun Qur'ani na Yarbawa, ai ya sani. Kuma wannan ba zagi ba ne. Haka Allah ya yi su Yarbawa, karatun su daban yake. Da ka ji wannan ka san mai karatun nan bai rabe ne. Kuma yana yi karatun yana da daɗi. Kuma mutane yana karatun ana yi yana caza su har su zo suna me suna liƙa kuɗi. Sai ya ce za a zo a yi muryar Yarbawa, za a zo a yi murya ta 'yan tsangaya, sannan za a yi murya kuma ta ɓangaren masu irin na Larabawa, wato na zamani. Har yi magana akan masu ainihin tajwidi da sauran ainihin ɓangarori duka. Shugaba Sheikh Abdullahi Balalau duk ya faɗi wannan. Amma sai aka ce ya ce wa masu karatun allo masu gargajiya. Masu karatun allon nan, a kai kanka ka sani babu wanda ya kai su hadda Qur'ani, saboda shi kaɗai suka dogara akai, kuma kullum muna jinjina musu, muna yaba musu akai. Amma fa masu karatun Qur'ani nan suna kan wani kuskure. Kaso 90% ba tajwidi. Mutum bai bambanta sadun da sinun da sa'un, kawai barawa yake. Ko duk ana ji akwai kurakurai a karatun. Dan mutum yana kure ba za a faɗi yana kure ba? A suna kure mana. Yanzu ka ɗauki Gwani Suraka wanda yake nan Kura. Gwani Suraka gwani ne malamin tsangaya, amma ba inda bai je karatu ba a duniya, domin shi ya je ya koyi tajwidi na gaske. Kuma ko ina yayi karatu duk duniya sai an sallama masa cewa wannan ya san karatu. Kuma karatun tsangayen yayi, amma sai bai tsaya haka ba, sai ya ƙara na zamani ba su ko kuna fahimta ba, ya ƙara ilimin tajwidi. Wannan Gwani Suraka duk inda za ka kai shi, duk ƙwaƙƙwafin Balarabe sai ya ɗaga ma Gwani Suraka, ya ɗaga ma ya ce wannan makaranci ne, ya san tajwidin ta ɓangaren tsangayar a kanta yake, ita ya gada kuma ita yake yi. Sannan kuma tajwidin, duk tajwidin ka zaka haƙura ka bar shi. Kenan in an ce ɓangaren tsangaya muna da sakaci a wajen yin tajwidi, wannan gaskiya aka faɗa. Ana gane wannan? Kuma gaskiya alhaqqu ahaqqu an yuqal. Amma dole mu jinjina wa iyayenmu, dan dukkan mu ai almajiran tsangaya ne. Shi Sheikh Balalau bai karatu tsangaya ba? Da can akwai islamiyyar ne ma? Ai duk tsangayen mu kai. Duk wanda yake nan gurin da wuya wani ya ce ma bai karatu tsangaya ba. Kada wasu su ɗauka tsangaya su kaɗai ce, a'a, dukkan mu almajiran tsangaya ne, gaba ɗaya mu tsangaya muka yi. So an samu fatsuwan magana wanda ba haka ya dace da masu Ƙur'ani ba. Yanzu ƙoƙarin da Sheikh Balalau yake, ni a fahimta ta fa, wai zumunci ne za a haɗa tsakanin masu karatun Ƙur'ani.
Amma abin ya fatsama ya koma wani abu daban, saboda kamar ka ce muna jiran juna. Daga ciki wanda babu ko shakka maganganunsa suka zama idan suka ci gaba da zagayawa haka nan ba a sami yadda ake so ba. Ɗaya daga cikin malaman tsangaya ya fito ya yi maganganu, wato cewa mu malaman tsangaya ba mu da ƙungiya. Yana ƙoƙarin ya nesa ta kansu cewa su ɓangaren malaman tsangaya ba su da ƙungiya. Kaga wannan magana da ya faɗa magana ce mai kyau, kuma mun yaba masa akai. Ya ce su ba 'yan Kala Kato ba ne, su malaman tsangaya. Ya ce su 'yan malaman tsangaya ba 'yan Izala ba ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne. Kaga wannan magana ta shi ai tana da kyau. An lura, su kawai malaman tsangaya ne. To kaga wannan magana ce yayi mai kyau. Daga cikin abin
To in wa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan ƙuduri na Dr. Abdullahi Bala Lau ya janyo cece kuce da zazzafan martani daga wasu daga cikin malamai mabambanta. Hakikanin gaskiya, wannan abin yana buƙatar taka tsantsan daga janibin su malamai, musamman kasancewar an zargi hakan da cewa wata manufa ce ta siyasa, kasancewar gwamnatin Alhaji Bola Ahmed Tinubu ta yaudari mutane da tsarin da ta zo da shi mai suna Muslim Muslim. To wataƙila wannan wani salo ne na sake fito da wani sabo, an yi ci da Muslim Muslim, yanzu kuma za a ci da Qur'ani Qur'ani. Dan in ba haka ake nufi ba, menene janyo maganar Qur'an Festival? Ita kanta kalmar ba a santa ba a cikin addinin Musulunci, wani kagaggen abu ne. Don ne muke nasiha mu kanmu daga ɓangaren mu zuwa ga su jagori na ƙungiyar Izala da sauran malaman addini da su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su daina yin abin da zai janyo rabo kan musulmai, ya janyo cece kuce irin haka. Haka zalika muna kira ga malamai a ji tsoron Ubangiji subhanahu wataala, a daina neman duniya da littafin Allah subhanahu wataala. Ba laifi a zamanantar da dukkan wani tsari na karantarwa. Jami'a da wato ƙungiyar Izala take ginawa abu ne na yabo, babu wani wanda ya soki hakan, hatta daga ɓangaren 'yan ɗariƙa ba mu ji wani ya fito yana alakanta hakan da rashin daidai ba, domin an san wani salo ne na ciyar da ilimin addini gaba. Da ma Quran Festival din ba ta makaranta za a gina ba, ba wani tsari za a tafiyar da mutane a kai domin ciyar da addini gaba ba ko haɓaka karatun Qur'ani ba. Wata manufa ce da aka ce za a yi Abuja, wanda aka ƙirƙiro abin aka sa masa suna bikin Alƙur'ani. An hana bikin Maulidi da ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi da dalilai da ake cewa Annabi bai ba. To da me za a kare bikin Alƙur'ani wanda aka kago a shekara ta 2025, wanda ƙungiyoyin addini da suka haɗa tsakanin Tijjaniya, Kadiriya, Izala suka ƙirƙiro da sunan haɗin kai? Allah Ubangiji ka shirya da mu, ka tsarkake mana zakatanmu, ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.